1937 ita ce shekarar da Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya je aikin hajji har ya sadu da Sheikh Ibrahim Inyas. A shekarar ne kuma Halifan ɗariƙar Ƙadiriya Sammaniya na duniya baki ɗaya ya naɗa Sheikh Nasiru Kabara ya zama muƙaddaminsa a Najeriya. Ku biyo mu domin jin muhimman abubuwan da suka faru a fannin siyasa, tattalin arziki da zamantakewar al'umma a tarihin Najeriya a shekarar 1937 daga nan Tarihi TV. Kafin mu tsunduma cikin shirin, ku danna mana subscribe, sannan kuma mu haɗa comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Kamar yadda aka saba, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan muna tsakuro shi ne daga littattafai da rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Domin samun cikakkun sunayen kundayen da muka tuntuɓa, sai ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube.
Ƙasanmu ta gado Nijeriya.
Albishirinku masu kallon mu, wannan karan mun shirya tsab da tashar mu 'yar yayi, wato Algaita TV. Hausawa suka ce abu namu maganin akwabe mu. Don kuwa Algaita TV ta shirya muku dadaɗan shirye-shirye kamar yadda kuke gani. Bayan waɗannan ma akwai wasu shirye-shirye suna nan tafi. Ku ci gaba da kallo tare da iyalinku kamar yadda ni ma nake kallo tare da nawa iyalin.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Madalla, to ku karkaɗa kunnuwanku, sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1937. A ranar 31 ga Janairu, Sarkin Zazzau na 15 Ibrahim ɗan Muhammad Lawan Kwasau ya rasu a lokacin da yake ziyarar soji da ke Rawar Daji a Kaciya. Dama dai, tun kafin ya tashi ba shi da lafiya, amma da yake ƙasa ta yi kira sai ya ce ba zai fasa zuwa ba. Da isarsa Kaduna sai ciwo ya kwantar da shi, amma haka ya ci gaba har zuwa Kaciya. Aka yi sa'a, baturen mulkin Zaria Brian Sherwood Smith mai wandon ƙarfe yana Kaciya a lokacin. Don haka ya umarci likitan soja ya duba shi ya ba shi magani. Sai dai fadawan sarki ba su bari ya yi amfani da maganin likita ba, sai suka yi ta karɓar sassaƙe-sassaƙe da saiwoyi suna jiƙa masa. Da yake ƙaddara ta riga fata, bayan kwanaki 4 ajalinsa ya cika. Bayan da aka koma birnin Zaria kuma, sai masu zaɓen sarki da suka haɗa da limamin Juma'a, alƙali da waziri suka ba da sunayen mutane 4 da suka cancanci wannan kujera. A ruwayar MG Smith, mawallafin Government in Zazzau, cikin sunayen babu na katikan Zazzau, Malam Jafaru ɗan Isiyaka, hakimin Zangon Kataf, kasancewar mahaifinsa bai yi sarki ba sai dai kakansa. Amma a cewar Robert Husler, mawallafin The British in Northern Nigeria, Mr. Brian Sherwood Smith shi ne ya kira masu naɗin sarki ya gindaya musu ƙa'idoji da za su tabbatar an zaɓi wanda yake so. A cewarsa, dole ne sabon sarkin ya zama jinin sarauta, sannan kuma ya zama wanda gwamnati za ta amince da shi, haka kuma ya kasance karɓaɓɓe a wurin mutane. Bugu da ƙari, ya zama zai iya aiwatar da aikin sarauta na zamani. Wannan ta sa cikin mutane huɗun da suka kawo har da katuka, ko da yake sun fi son a naɗa ɗan madabi ɗan marigayin. Su Turawa sun fifita Malam Jafaru ɗan Isiyaku ne saboda cikin 'yan takarar sarautar shi kaɗai ne ya aiki da su, ya yi malamin ofis, yana ma iya amfani da keken rubutu wato tafireta, kuma da kansa yake cike takardun lissafi na kuɗin gundumarsa. Ala ayyi halin dai, wannan shine karo na uku a jere da Turawa suka saɓa ƙa'idar naɗin Sarkin Zazzau. Haka kuma naɗa sarakuna uku a jere daga gidan sarautar Bare-bari ya saɓa al'adar Zazzau ta karɓa-karɓa tsakanin gidajen sarauta. Daga batun naɗin sarauta sai kuma na sauke farali. A farkon watan Janairu, Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya tafi aikin hajji tare da zugar mutane 40. Sarkin ya fita da matansa na aure guda uku da ƙwaraƙwarai guda uku. Akwai kuma manyan hakimai irin su Galadima Abdulkadir da ma'ajin Kano Suleimanu Da manyan malamai irin su Alƙalin Bichi Ibrahim da Malam Umaru, babban malami na Madabo, sai kuma bayin sarki da barori. Wannan tafiya sun yi ta ne a motoci samfurin Land Rover da Kitika. Daga Jidda, sarki da jama'arsa suka tafi Madina ziyarar kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin su koma birnin Makka jiran lokacin fita aikin hajji. A wannan hajjin ne Sarkin Kano ya haɗu da Shehin Tijjaniya ɗan ƙasar Senegal, Sheikh Ibrahim Inyas, har ma ya masa mubaya'a. Idan kuna biye da mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba, za ku ji yadda wannan haɗuwa ta jawo bunƙasar ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya baki ɗaya. Ashe kuma tun kafin su fito daga Kano, wani matashin muƙaddamin ɗariƙar Ƙadiriyya, Sheikh Nasiru Kabara, ya bai wa Ma'aji Suleimanu wasiƙa zuwa ga Khalifan Ƙadiriyya Sammaniya na duniya, Sheikh Abul Hassan Sammani. A cikin wasiƙar ne ya nemi a yi masa ijaza a matsayin muƙaddamin Sammaniya. Duba da irin fasaha da zubi da tsarin larabcin da malamin ya yi amfani da shi, sai shehin ya amince ya ba da ijaza a rubuce zuwa ga Sheikh Nasiru Kabara. Don haka, hajjin Sarkin Kano Bayero ya taimaka wurin bunƙasa ɗariƙun Ƙadiriyya da Tijjaniya a birnin Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Bayan kammala aikin hajji, Sarkin Kano Abdullahi Bayero da Ma'aji Suleimanu da Galadima Abdulkadir sai suka ɗunguma zuwa birnin Ƙudus domin su gayyata Muftin Sham, wanda a lokacin shi ne ke mulkar yankin baki ɗaya. Sauran tawaga kuma aka tura su Khartoum, babban birnin Sudan, su jira dawowarsu. Daga Ƙudus sai sarki ya biya ta Al-Qahira, babban birnin Masar, ya ziyarci Jami'ar Al-Azhar da sauran wuraren buɗe ido kafin su koma Khartoum a haɗe da sauran jama'a. Daga nan kuma sai Kano. Yanzu kuma sai batun 'yan bokon Arewa da suka fara kartar ƙasa wurin baiwa gwamnatin mulkin mallaka kariya a cikin al'ummarsu. A cikin watan Janairu, babban malami a makarantar Middle ta Bauchi, Malam Abubakar Tafawa Balewa, ya wallafa maƙala a jaridar Najeriya ta Arewa, inda ya yaba Turawan mulkin mallaka bisa abin da ya kira ci gaban da suka kawo ƙasarmu. Tafawa Balewa ya tuna masu karatu cewa lokacin da Turawa suka ci ƙasar nan, ba su rusa addininmu ko al'adunmu ba, maimakon su tirsasa mana mu yi musu biyayya, sai suka bi ta lalami. Malamin ya kuma yaba musu bisa wayar da kan al'umma da suka yi ta hanyar bunƙasa noma da cinikayya da kuma samar da hanyoyi masu aminci da suka taimaka wurin bunƙasa ilimi. Ya ce kafin zuwan Turawa ba kowa ke iya zuwa hajji ba, amma yanzu sakamakon buɗe hanyoyi da aka yi, gashi nan mutane da yawa na zuwa hajji. Baya ga wannan, sai suka kafa makarantu a ƙasarmu domin koya mana wayan duniya. To daga batun 'yan koren mulkin mallaka sai kuma na sufurin jirgin sama. A cikin watan Mayu, rukunin jiragen rundunar sojin saman Birtaniya da suka haɗa da jirage samfurin Valencia 2 da Vincent 5 suka ziyarci Najeriya tare da jami'an sojin sama 32. Wannan tawaga ta zo duba yadda aka tsara sababbin tashoshin jiragen sama da aka samar domin saukar jiragen aikewa da wasiƙu. Kuma babban kwamandan rundunar ya yaba da halin da tashoshin ke ciki. To yanzu kuma sai batun sarauta, amma fa ta Ingila. A ranar 12 ga Mayu aka yi bikin naɗin sarkin Ingila George na shida. A shekarar 1936 ne dai Allah ya mahaifinsa Sarki George na biyar rasuwa, inda babban ɗansa Edward na takwas ya gaje shi. Shi Edward shi ne ɗan sarkin nan da ya ziyarci Najeriya a 1925 har aka shirya masa gagarumar daba a birnin Kano. Amma fa Edward shekararsa guda kacal bisa mulkin Ingila sakamakon badakalar aurensa. Edward ya so ya auri wata Ba'amurkiya ce mai suna Wallis Simpson, wacce ta taɓa aure kuma tana shirin rabuwa da mijinta na biyu. Wannan ya saɓa da addini da al'adun mutanen Ingila a lokacin, kasancewar bai halatta ga bazawara ta sake aure ba, matuƙar mijin da ta rabu da shi yana raye. Amma wacce mijinta ya mutu tana iya aure tare da amincewar cocin Ingila. Wannan sato kasa katsi ita ce ta dabaibaye mulkinsa. Don haka, a ranar 10 ga Disamban 1936, Edward na takwas ya yi murabus saboda a cewarsa babu yadda zai iya ɗaukar nauyin sarauta yadda ya kamata.
ba tare da tallafin matar da yake so ba. Nan take ƙaninsa George na shida ya karɓi ragamar mulkin Ingilishi. A nan gida Najeriya, an gudanar da bukukuwan taya murna a faɗin ƙasar, inda sarakuna da talakawa suka yi ta jaddada mubaya'arsu ga mai martaba sarkin Ingila. A Legas, bukukuwan da aka yi sun haɗa da rawar soji, addu'o'i a coci, faretin 'yan makaranta a filin sukuwa, gabatar da jawabin sarki a rediyo, wasan wuta daga wani jirgin ruwa da ke gaɓar teku, tseren kwale-kwale, kaɗe-kaɗen soji da ake amfani da fitilu domin haska dandali, da walimar cin abinci ga 'yan makaranta da kuma bikin raye-rayen gargajiya. Ana bikin duniya ake na ƙiyama. A ranar 27 ga watan Mayu, Shehun Borno Umar ibn Ibrahim Al-Amin Alkanemi ya rasu. Shehu Sanda Kura, kamar yadda aka fi saninsa, ɗa ne ga Shehun Borno Ibrahim Kura. Tun a shekarar 1900 daidai ne dai zuriyar El-Kanemi suka amince da Sanda Kura a matsayin Shehun Borno. A shekarar ne kuma ya haɗa kai da dakarun Faranshi suka yi nasarar kashe Rabih Az-Zubair ibn Fadlallah, wanda ya shekara 7 yana wa daular Borno mulkin mallaka. Sai dai cikin watan Yulin 1900 Faranshi suka kama shi suka tafi da shi Farlomi, wato birnin Jamena na yanzu, inda suka sauke shi daga mulkinsa kuma suka iza ƙeyarsa zuwa ƙasar Congo cikin watan Oktoba. A shekarar 1907 Sanda Kura ya koma Borno, inda Shehu Abubakar Garbai ya naɗa shi ajiyan Maiduguri. Sai a shekarar 1922 Turawan Ingilishi suka naɗa shi Shehun Borno bayan rasuwar Shehu Garbai. Bayan shafe shekaru 15 yana sarauta ne kuma Allah ya karɓi ransa. Sakamakon rasuwarsa ne gwamnan mulkin mallakar Najeriya Sir Bernard Boudlin ya naɗa Shehun Dikwa Umar ibn Muhammad Alkanemi, wanda aka fi sani da Sanda Kyarimi, a matsayin magajinsa. Daga batun naɗin sarauta sai kuma na rasuwar babban ɗan barandan Turawa. A ranar 29 ga Mayu, fitaccen lauya mai mara Turawa mulkin mallaka baya, Sakitoyi Ajasa OBE, ya rasu a Legas. Marigayin na cikin ƙusoshin 'yan bokon Najeriya da suka ƙulla ƙawance da Turawan mulkin mallaka. Asalin iyayensa dai 'yantattun bayi ne da suka dawo Legas daga ƙasar Saliyo. Yana da shekara 14, wani bature ya ɗauki nauyin karatunsa a Dulwich College da ke Ingila. Daga nan ya samu horon aikin lauya a Inner Temple da ke birnin London. Lokacin da ya dawo Najeriya a matsayin lauya mai zaman kansa, sai ya zama ɗan koren gwamnatin mulkin mallaka. Har suka sa shi cikin naɗaɗɗun 'yan majalisar dokoki tun daga shekarar 1906 zuwa 1933. A shirinmu na 1914 mun gaya muku yadda ya kafa jaridar Nigerian Pioneer domin mara gwamnati baya da kuma kare ta daga sukar jaridar Lagos Weekly Record ta John Payne Jackson. To haka ma, da aka fara zaɓe a shekarar 1923, shi ya jagoranci jam'iyyar People's Union suka yi ta adawa da jam'iyyar NNDP ta Herbert Macaulay. Yanzu kuma sai batun ci gaban zamani. A watan Yuni aka fara watsa shirye-shiryen gwaji na rediyo zuwa ga makarantun Lagos. Zuwa ƙarshen Disamba, fiye da makarantu 30 ne ke sauraron darussa a rediyo. Da haka muka kawo tsakiyar shekarar 1937. Daga nan Tarihi TV da kuka ji labarin zuwan Sarkin Kano Abdullahi Bayero aikin hajji. A kashi na biyu na shirin za ku je da ɗan gwagwarmaya Dr. Nnamdi Azikiwe ya dawo Najeriya bayan kammala karatu a Amurka, har ya kafa jarida mai suna The West African Pilot.
Ƙasanmu ta gado Nijeriya.
A cikin watan Yuli, gwamnatin mulkin mallaka ta naɗa Dr. TDF Mani, shugaban sansanin kula da kutare na Oji River da ke jihar Enugu ta yanzu, ya zama mai baiwa gwamna shawara kan dabarun kawar da cutar, bayan da sakataren ƙungiyar yaƙi da kuturta, wato British Empire Leprosy Relief Association, BELRA, Dr. Ernest Muwa ya gabatar da rahotonsa kan nazarin da ya yi game da cutar kuturta a Najeriya. Yanzu kuma sai batun Sarkin Katsina Dikko Mai Turawa. A A cikin watan Yuli, Sarkin Katsina Alhaji Muhammadu Dikko ya kai ziyararsa ta huɗu zuwa Ingila. Wannan karan sarki ya je a yi masa aikin ido ne. Ya tafi tare da ƙaninsa Kankiya Nuhu da ɗansa magajin garin Katsina Alhaji Usman na Goggo da matarsa mai ɗaki 'yar sarkin Kano. A ranar 31 ga Yuli suka sauka a tashar Plymouth. Tawagar ta sauka a otal ɗin Great Central da ke Marylebone a birnin London. Daga nan ya ziyarci fadar Buckingham, inda ya karɓi lambar girma ta naɗin Sarki George na shida. Idan ba ku manta ba dai, a 1921 aka ba shi lambar sarkin Ingila ta girmama sarakan Afirka, wato King's Medal for African Chiefs. Sannan kuma aka ba shi Commander of the British Empire CBE a shekarar 1930. Cikin 1935 kuma Dikko ya karɓi King's Jubilee Medal, wato lambar girma ta cika sarkin Ingila shekaru 25 bisa karagar mulki. A wannan karan waɗanda suka tare Dikko a fadar Buckingham sun haɗa da mataimakin gwamna mai kula da arewacin Najeriya G.S. Brown da kuma Lord Lugard. Bayan nan ya shiga asibiti, aka yi masa aiki a ido ɗaya, inda ya shafe makonni 2 a asibiti. Bayan an sallame shi ne ya ƙara wa'adin makonni 4 a Ingila. Daga cikin wuraren da Sarki Dikko ya ziyarta a Ingila har da gidan tsohon abokinsa Lord Lugard, inda suka taɓa taɗi na tsofaffi. A nan ne gwamna Lugga ya tambayi Sarki Dikko game da farkon haɗuwarsa a Katsina cikin shekarar 1903 bayan da Turawa suka ci Kano da Sokoto. Ya ce, shin lokacin da aka ce muku ga Turawa nan tafi Katsina, me kuka yi nufi da mu? Yaƙi ko amana? Sarki ya ce, niyyar mu mu amana da ku, amma fa zukatanmu na cike da tsoro, waɗansu mu kamar su gudu. Nan fa gwamna Lugga ya ce da dariya, ya ce, kaga da kun kashe ni, da yau baka zo mun sha ti tare ba. Sarki ya dariya ya ce, ko dai da ka kashe ni, da yau ban zo gidanka mun sha ti ba. To daga taɗin tsofaffi sai kuma batun ibtila'i. A cikin watan Agusta, gobara ta ƙurmushe ɗakin kwanan ɗalibai na makarantar sakandaren 'yan mata ta Queen's College da ke Legas, amma babu wanda ya ji ciwo balle asarar rai. Bayan tattaunawa, aka yanke hukuncin mayar da makarantar zuwa Yaba, tunda dai makarantun mishan sun wadata a Legas. Daga batun gobara sai kuma na kyautata wa ma'aikata. A watan Agusta ne aka yi wa leburorin jiragen ƙasa ƙarin albashi, yayin da wasu daga cikinsu kuma aka yi musu ƙarin girma. Sakamakon ƙaruwar hajar ciniki, ma'aikata da dama sun koma yin aiki fiye da sa'o'in da aka ƙayyade musu, wato dai overtime. Sannan kuma ɓangaren masu aikin ƙera taragon jirgi sun koma aikin karɓa-karɓa ba dare ba rana domin samar da isassun tarago-tarago. Yanzu kuma sai batun aikin jarida da gwagwarmayar neman 'yancin kai. A ranar 22 ga watan Nuwamba, Dr. Nnamdi Azikiwe ya fara wallafa jaridar West African Pilot. Dr. Azikiwe Ibo ne ɗan asalin Onitsha da aka haife shi a Zungeru da ke jihar Neja ta yanzu. Ya yi karatun digiri har zuwa digirgir a ƙasar Amurka. A shekarar 1934 ya dawo nahiyar Afirka, ya tare a Accra, babban birnin ƙasar Gold Coast, wato Ghana a yanzu. A nan ya zama editan jaridar African Morning Post. Bayan shekara 2, sai gwamnatin mulkin mallaka ta tuhume shi da laifin buga labarin da zai iya jawowa a yi mata tawaye. Da aka je kotu, sai aka yanke masa hukuncin ɗauri da tara, amma da ya ɗaukaka ƙara sai ya nasara. Daga nan ne ya yanke hukuncin ya dawo Najeriya, ya kafa jarida tasa ta kansa. Wannan jarida ta West African Pilot ta kawo sauyi a ɓangarori biyu na aikin jarida a Najeriya. Na farko shine irin labaran da take kawowa da suka shafi 'yancin al'umma kai tsaye, tare da zubi da tsari na shafukanta masu jan hankali ga mai karatu. A ɓangare na biyu kuma, wannan ce jarida ta farko a Najeriya da aka kafa ta a matsayin kamfanin kasuwanci da ake neman ya kawo riba. Don haka ya yi mata kyakkyawan tsarin da za ta riƙe kanta har ma ya amfana da ita. Daga batun aikin jarida sai kuma na kula da masu cutar kuturta. A cikin watan Disamba aka tashi asibitin kutare na masarautar Kano daga garin Sumaila, aka mayar da shi da Kunya da ke daura da birnin Kano, ƙarƙashin kulawar Turawan Mishan na Sudan Interior Mission SIM. Ƙungiyar ta SIM Ta kuma karɓi nauyin kula da asibitocin kutare na Katsina da Sokoto, yayin da ƙungiyar mishan ta Church Missionary Society CMS ta karɓi alhakin kulawa da sansanin kutare na Zaria. Da haka, shekarar 1937 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1938 za ku ji yadda aka fara yi wa haruffan Hausa lanƙwasa maimakon ɗigo. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin.
Ƙasanmu ta gado Nijeriya.
To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya 1937? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section.
Ƙasa Najeriya.
A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1938.